Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare nake da Murtala Faruk Sanyin da sauran abokan aiki, muke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Yau ranar Lahadi, 1 ga watan Oktoba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Murtala, ba mu kanan labarai.
Shugaban Amurka Joe Biden ya rattaba hannu kan kudirin dokar samar da kuɗaɗen tafiyar da gwamnati har zuwa tsakiyar watan Nuwamba, wanda ya sa aka kaurace wa rufe ayyukan gwamnati. Rundunar sojan ƙasar Mali ta ce sabon yaƙi ya ɓarke a arewacin ƙasar tsakanin sojoji da mayaƙan 'yan tawaye. Wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tada bam a babban birnin ƙasar Turkiya a yau Lahadi kusa da ma'aikatar lamuran cikin gida, inda ya kashe kansa ya kuma raunata jami'an 'yan sanda biyu.
To, kanan labaran duniyan kenan. Yayin da Najeriya ke bikin zagayowar ranar samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, a jawabinsa na wannan rana shugaban Najeriya ya yi wa 'yan ƙasa albishir.
Gaskiya shugaban kasa, in ka saurari jawabin shi na yau da safe, ya ce za a yi ƙarin albashi daga sama har ƙasa, sannan kuma za a sawo bus bus na sufuri don a taimaka mutane, za a samu sauƙin sufuri.
Ƙungiyar ECOWAS ta gudanar da taron neman bakin zaren warware matsalar juyin mulki a yammacin Afirka, lamarin da ya sa shugaban ƙasar Ghana yin wannan kira.
Ina kira ga 'yan majalisar ECOWAS da su yi magana kan ƙarin wa'adin mulkin shugaban ƙasa da wasu shugabanni suka yi domin ƙarfafa zamansu kan mulki, wanda ke haifar da yanayi mai kyau ga sojojin juyin mulki su gudanar da aikinsu.
Daga nan za a ji cewa yayin da tsadar rayuwa ta dabaibaye talaka a Najeriya, shugabannin gargajiya sun fara miƙa ƙoƙon bara ga hukumomi, sai kuma shirin matasa a duniyar gizo da kuma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro ke aiko mana ta imel. To amma fa duka wannan sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma labaran duniyar. Shugaban Amurka Joe Biden ya rattaba hannu kan wani kudirin dokar samar da kuɗaɗen tafiyar da gwamnatin Amurka har zuwa tsakiyar watan Nuwamba, wanda ya sa aka kauce wa rufe ayyukan gwamnati ƙasa da sa'a guda kafin karewar kuɗaɗen tafiyar da hukumomi na gwamnati. Biden ya wallafa hotonsa yana sanya hannu kan kudirin a shafin X, dandalin sada zumunta da aka fi sani da Twitter, da yammacin jiya Asabar. A cikin saƙon ya buƙaci 'yan majalisar dokokin da su gaggauta yin aiki domin zartar da kudirin kasafin kuɗi na cikakkiyar shekara. Majalisar Dattawan Amurka, a wani zama da ba sabon ba a ƙarshen mako, ta amince da kudirin samar da kuɗaɗe da rinjayen ƙuri'u 88 da 9 a daren jiya Asabar, sa'o'i bayan majalisar wakilai ita ma ta amince da matakin. Kudirin ya kumshi dala biliyan 16 na tallafin bala'o'i da Biden ya nema, amma bai hada da kuɗi don taimakawa Ukraine a yaƙin da take yi da mamayar Rasha ba. Idan da majalisar bata amince da kudirin ba har shugaban ƙasa ya sanya masa hannu a daren Asabar, to da an rufe ayyukan gwamnatin tarayya. Rundunar sojin ƙasar Mali ta faɗa a yau Lahadi cewa sabon yaƙi ya ɓarke a arewacin ƙasar tsakanin sojoji da mayaƙan 'yan tawaye, wanda shine jerin hare-hare na baya-bayan nan kan soji a ƙasar ta yankin Afirka ta Yamma mai fama da rikici. Rundunar sojin ta ba da rahoto ta kafafen sada zumunta cewa tana gwabza kazamin fada da 'yan ta'adda da sanyin safiya a yankin Bamba, wanda 'yan awarin suka yi ikirarin ƙwace ikonsa. 'Yan tawayen sun ce sun ƙwace iko da wani yankin arewaci a cikin wani saƙon kafar sada zumunta da aka wallafa a madadin ƙungiyar Permanent Strategic Framework, wadda ƙungiyar fafutuka ta Azawad, wato CMA a taƙaice, ta mamaye. CMA haɗaka ce ta ƙungiyoyin buzaye mafi rinjaye da ke fafutukar ɓallewa ko samun 'yancin kai daga ƙasar Mali. Daga cikin ɓangarorin biyu ba wanda ya ba da cikakken bayani kan yaƙin. Ƙungiyoyin 'yan aware da akasarinsu buzaye ne sun faɗa a jiya Asabar cewa sun haifar da asara mai yawan gaske ga sojojin Mali a tsakiyar ƙasar, inda suka yi da'awar kashe sojoji 81. A yau Lahadi mahukuntan gabashin ƙasar Libya sun sanar da ɗage taron da wato taron sake gina birnin Derna da ambaliyar ruwa ta shafa, wanda aka shirya gudanarwa a ranar 10 ga watan nan na Oktoba, amma kuma ya fuskanci cece kuce daga ƙasashen duniya. An dakatar da taron har zuwa ranar 1 zuwa 2 ga watan Nuwamba don ba da lokacin gabatar da ingantaccen nazari da ayyukan ƙoƙarin sake gina birnin, in ji kwamitin da ke da alhakin shirya taron a cikin wata sanarwa.
A watan da ya gabata, hukumomin gabashin ƙasar da kansu ya rarraba sun gayyaci al'ummar ƙasa da ƙasa da su halarci taron da aka tsara gudanarwa a birnin Derna da ke gabar tekun ƙasar, inda ambaliyar ruwa ta yi barna a ranar 10 ga watan Satumba ta kuma yi sanadiyar mutuwar dubban mutane. Daga baya mahukuntan ƙasar sun ce taron zai haɗa hancin kamfanoni na ƙasa da ƙasa. Kuma a yau Lahadi kwamitin ya ce za a gudanar da taron da aka ɗage a birnin Derna da kuma birnin Benghazi da ke gabashin ƙasar. Ƙasar da ke arewacin Afirka ta fada cikin fadace-fadace da hargitsi tun bayan wani bore da ƙungiyar tsaro ta NATO ta goya wa baya da ya kifar da gwamnatin marigayi Muammar Gaddafi a shekara ta 2011.
To nan ba da jimawa ba Murtala zai sake damana da karashin labaran duniyar, amma kafin nan, da safe yau ranar Lahadi 1 ga watan Oktoba ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa al'ummar Najeriya jawabin zagayowar ranar samun 'yancin kai daga mulkin mallakar Birtaniya. Daga Abuja, wakilinmu Umar Faruk Musa ya haɗo mana da wannan rahoton.
A jawabin nasa, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga 'yan Najeriya su so juna, su zauna lafiya, kuma su yi biyayya da da'a ga Najeriya domin tabbatar da an kare haƙoƙin kowa da kowa domin ƙasar Najeriya ta ci gaba. A cikin alƙawuran da ya yi masu domin tabbatar da an samu lilwa da sauƙi akan irin ɗimbin wahalolin da ya ce sane yake al'ummar ƙasa na ciki bisa ga gyare-gyare da garan bawul da ake wa fannoni daban-daban na Najeriya, ya ce za a ƙara ma'aikata albashi na 25,000 tsakanin yanzu har zuwa wata 6 masu zuwa. Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ya mun ƙarin haske dangane da abubuwan da yake ganin cewa za su kawo sauƙi da samar da zaman lafiya tsakanin ƙungiyar kwadugo ta Najeriya NLC da sauran ƙungiyoyi da ke barazanar yin yajin aiki a fannoni daban-daban na Najeriya, inda yake cewa.
Gaskiya shugaban kasa, in ka saurari jawabin na yau da safe, ya ce za a yi ƙarin albashi daga sama har ƙasa, sannan kuma za a sau bus bus na sufuri masu CNG, wato masu amfani da wannan gas ɗin kenan wanda ake cewa CNG. Za a kawo su don a taimaka mutane, za a samu sauƙin sufuri. Wannan abubuwa su ne za su kawo sauƙin rayuwa ga mutane, musamman ma ma'aikata da ke zuwa aiki da safe su dawo da yamma.
Su kuma talakawa fa, waɗanda su ma suna neman su samu wata sa'ida daga gwamnatin tarayyar Najeriya, ta ina jawabin nan zai burge su, musamman idan kai la'akari da rawar da waɗansu jihohi ke takawa cewa ba su yi tsare-tsare kamar irin da gwamnatin tarayyar Najeriya ba?
To in ka saurari jawabin mai girma shugaban kasa, ai zaka ji ya ce akwai tallafi da za a ba da na wato iyalai miliyan 15. To iyali, kowane iyali, wato mutum da matarsa da 'ya'yansa har miliyan 15. To in ka cire mutum 15 ka ba su tallafi, ai kaga ka kawo sauƙi sosai. Kuma wannan tallafin za a ba da da ba su hannu da shuri waɗanda ba shi da suke samu ko kuma kuɗin da suke samu bai isa ya ci da su ba. Akwai wannan shiri.
A waje ɗaya, Alhaji Ibrahim Dasuki na Kande, tsohon ministan yaɗa labarai na Najeriya, shi ma yana ganin cewar wannan tsari da shugaba Bola Tinubu ya bayyana wa 'yan Najeriya da walakin goro a miya, sau da akwai waɗansu matsaloli da dama da ke tattare da shi, ba lallai zai irin nasarar da 'yan al'ummar Najeriya suke fatar za ya haifar ba.
Wato wannan abin ba zai tasiri da yawa da ake zato ba. Saboda na ɗaya, wannan ƙarin kuɗi na albashi wato ma'aikatan gwamnatin tarayya ne kawai zai shafa, kuma na wata 6. Na biyu, na maganar sufuri kuma, motocin da za a kawo su wanda za su yi aiki ne kawai a cikin manya-manyan birane, wato kamar su Abuja, Lagos da Port Harcourt da Enugu. Mai a cikin wayannan birane ba zai iya fito da kayayyaki, musamman gashi yanzu an fara shigowa rani inda za a fito da abinci da za a kawo su garuruwa ba ko ƙauyuka, domin a samu sauƙi na musamman tsadan abinci da ake da shi a cikin ƙasar.
To amma maganar tallafi ga iyalai miliyan 15 da za a dora akan wancan kaso na farko fa da aka fara.
To koyaushe aka ce za a iya raba wannan kuɗaɗen, to halin da ake ciki na cin hanci da rashawa da sauransu shine yake addabar irin wannan yunkuri da gwamnati take ƙoƙarin yi domin ta tallafawa al'umma.
A halin yanzu dai gwamnatin Najeriya sun dukufa wurin yin tattaunawa da ƙungiyoyin kwadago, musamman NLC da TUC masu barazanar fara yajin aiki a ranar 3 ga wannan watan, inda gwamnatin ke fatar cewa waɗannan bayanan da alƙawarin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a lokacin da yake gabatar da bayani ko jawabin ga 'yan Najeriya zai iya kwantar da hankalinsu su janye wannan yajin aiki. Umar Faruk Musa, Amurka, a Abuja, Najeriya.
To.
To a gaida Umar Faruk Musa, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Murtala ya damar da karashin labaran duniyar.
Wani ɗan kunar bakin wake ya tada bam a babban birnin ƙasar Turkiyya a yau Lahadi kusa da ma'aikatar lamuran cikin gida, inda ya kashe kansa ya kuma raunata jami'an 'yan sanda biyu. Ministan lamuran cikin gida na Turkiyya ya ce an kashe mahari na biyu a wata musayar wuta da 'yan sanda, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya ruwaito. Harin bam ɗin ya auku ne 'yan sa'o'i kafin sake buɗe majalisar dokoki bayan wani hutu na tsawon watanni 3 da ake sa ran jawabin shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan. Ba a kai ga gano ko su wane ne maharan ba, haka kuma ba wanda ya ɗauki alhakin kai harin. A ƙarshe, an ta'allaka wata gobara da ta mamaye wani babban ɗakin bikin aure mai cike da cunkoson jama'a a wani gari da ke arewacin Iraki da ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 100 da sakaci sosai da kuma rashin ɗaukar matakan kariya, a cewar sakamakon wani bincike da gwamnatin ƙasar ta gudanar. Sakamakon binciken, wanda ministan cikin gida Abdul Amir Al-Shammari ya sanar a wani taron manema labarai a yau Lahadi, ya ce mai wurin da wasu ma'aikata uku sun ba da damar mutane sun bai wa mutane 900 damar su shiga wurin, alhali an gina shi ne domin ɗaukar mutane 400. Yin amfani da kayan adon da ke iya cin wuta ya taimaka wajen wutar ta bazu cikin sauri kuma ta canza ɗakin baki ɗaya zuwa dunkulen wuta, in ji Shammari. Shammari ya ce gobarar ta rutsa mutane da ke cikin ɗakin auren, kuma ƙungiyoyin agaji sun yi ta ƙoƙarin isa wurin saboda ƙofofin fita ba su da yawa. Ministan cikin gida ya ce adadin waɗanda suka mutu ya kai 107, wasu akalla 150 suka sami raunuka. Sannan ya ce kwamitin binciken ya gabatar da shawarar cewa gwamnati ta bayar da tallafin kuɗi ga iyalan waɗanda suka mutu da waɗanda suka jikkata.
Murtala Faruk Sanyin da ke ne ya karanto mai labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Shugaban ƙasar Ghana na Ado Akufo Addo ya yi kira ga mambobin majalisar ECOWAS da su tattauna kan ƙarin wa'adin da shugabannin ƙasa da wasu shugabanni suke yi don tsawaita zamansu akan karagar mulki, don samun hanyar da zai taimaka wajen kiyaye zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankunan. Daga Ghana ga wakilin Idris Abdullah da wannan rahoton.
Shugaba Akufo-Addo ya faɗi haka ne yayin da yake jawabi wajen bikin buɗe wani babban taron majalisar dokokin ECOWAS wanda aka fara ranar Juma'a 29 ga watan Satumba zuwa 7 ga watan Oktoban 2023, mai taken "Rawar da majalisar ECOWAS za ta taka dangane da kalubalen da ke tattare da sauyin tsarin mulki ba bisa ka'ida ba da kuma iyakance wa'adin shugaban ƙasa a yammacin Afirka", wanda majalisar ECOWAS ta shirya garin Winneba da ke ƙasar Ghana. Shugaba Akufo-Addo ya ce:
I urge the ECOWAS Parliament to speak against the extension of presidential term limits by some leaders to strengthen their grip on power. These actions tend to result in discontent among the populace, which creates fertile grounds on which military intervention disingenuously feed.
Ina kira ga 'yan majalisar ECOWAS da su yi magana kan ƙarin wa'adin mulkin shugaban ƙasa da wasu shugabanni suka yi domin ƙarfafa zaman su kan mulki. Waɗannan ayyukan suna haifar da rashin jin daɗi a tsakanin jama'a, wanda ke haifar da yanayi mai kyau ga sojojin juyin mulki su gudanar da aikinsu. Riko da wannan, in ji shi, zai tabbatar da cewa ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da dimokuraɗiyyar ƙasashenmu, inda ya kamata mu samar da tsarin gudanar da mulki bisa tsarin raba madafun iko. Mai sharhi kan harkokin siyasa kuma sakataren jam'iyyar CPP na yankin Ashanti, Isa Abdulhamid, ya ce wannan kira ya yi.
Wanga kira ne mai muhimmanci sosai. Juyin mulkin da aka Afirka da yawan su yana dangantaka da shugabannin da suka jima wanda ke wadon su ya wuce suna zaune sun tashi. Wanga abu yana kawo juyin mulki domin Afirka ne da aka samu shugaba na yake shekara 40 ina zo kai wanda ke ba daidai ba ne. To wanga kira na so ma da a ce an kara kiran ga an isar da shi zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya duka baki ɗaya, wanda ke su ba su sa baki su ce duk wanda wa'adin shi ya kai, in ya kara wa'adin shi, wannan kasa ba za a yi wani kasuwanci da shi ba, ba wani yarjejeniya da wannan kasa ba za a taimaka mai ba yana neman gudunmuwa.
Sai dai Malam Siba Shakibu, sakataren jam'iyyar PNC reshen yankin Accra, ya ce ko da yake kiran ya yi daidai, amma da ya ɗau mataki A lokacin da yake shugaban ƙungiyar ECOWAS da ya fi.
Wannan kira kira ne mai mahimmanci. To amma a gani na wannan kira ba wannan a wurin ne shugaban kasan Ghana ya kamata ya yi shi ba. Ina tama shugaban kasan Ghana ya zama maga kujera na ECOWAS baki ɗaya. To inda ya kamata ya je ya ƙarfafa wannan kira kenan shine zama na ma'awara na shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma musamman da kuma shugabannin Afirka baki ɗaya. A wurin ne ya cancanci ya yi wannan zance. Saboda shugabannin majalisai ba su da ƙarfin iko inda yake za su iya su hana shugabanni na ƙasashe arwatar da kudurorinsu.
Yunus Salahuddin Okanjo, mai sharhi kan siyasa da al'amuran yau da kullum, ya ce wannan kira daga bakin ɗaya daga cikin shugabannin da suke da ƙarfin yin hakan na nuni da cewa za a iya cimma burin dimokuraɗiyya a yankin.
Tun da yau shugabannai wanda yake su ne ainihin member state na ECOWAS da kuma African Union suna korafi, kuma su ne waɗanda yake ake zargi da irin wannan ta'asa ko irin wayannan magudi cikin harkar demokratiya. Inda ya zo yau su ke magana, to sai mu ce kamar Allah sa kwalliya ta biya kuɗin sabili, saboda su za su fito cikin al'umma ko baina jama'a su yi magana, amma idan suka koma sai suna kasa suna irin kundin tsarin mulki barna saboda ainihin suna su cimma burinsu.
Majalisar ECOWAS na kunshe ne da kujeru 115, inda kowace ƙasa mambobi ke da tabbacin samun mafi ƙarancin kujeru 5, yayin da sauran kujeru 40 aka raba su bisa yawan al'ummar ƙasa. Wannan ne karo na biyu da ƙasar Ghana ta karɓa kuncin wannan taro da ake gudanarwa sau biyu a shekara. Idris Abdullah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
To a gaida Idris Abdullah, yayin da tsadar rayuwa ta hanyar tashin farashin kayayyaki musamman na masarufi ke karuwa a Najeriya, shugabannin masarautun gargajiya a ƙasar na ci gaba da roƙon hukumomi su ƙara ƙaimi wajen ɗaukar matakan da suka dace don samar da sassauci ga yanayin kuncin rayuwa da talaka ke ciki. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan batu na magance tsadar kayayyaki da kalubalen tsaro da wasu sassan Najeriya ke fuskanta da kuma nanata muhimmancin haɗin kai tsakanin al'umma na daga cikin manyan muhimman batutuwa da mai martaba Sarkin Gaya a jihar Kano, Alhaji Aliyu Ibrahim, ya baiwa fifiko yayin tattaunawa ta musamman da manema labaru a fadarsa a wani ɓangare na murnar cikarsa shekaru 2 a kan gadon sarautar Gaya. Alhaji Aliyu Ibrahim, wadda aka naɗa a ranar 27 ga watan Satumba shekara ta 2021, ya ce zaman lafiya da al'umma shine babbar nasararsa ta farko a gadon sarauta.
Alhamdulillah, lalle mun ci nasara, ba ma nasara ba, nasarori. Babban nasara ma ta farko shine zaman lafiya, domin duk nasarar da aka samu ko da za a samu in babu zaman lafiya to ba za a same ta ba. To mun samu zaman lafiya, mun gode Allah. Na biyu, duk wanda ya san masarautar mu ta Gaya a da yanzu je ya ganta, to lalle ba sai an gaya masa ba.
Sai dai Alhaji Aliyu Ibrahim ya ce haɗin kai daga al'umma da ma gwamnati shine ginshikin wannan nasara.
Mun samu haɗin kai daga jama'a, mun samu haɗin kai daga gwamnati, shi yasa ma kaga irin wannan ci gaban da muka samu. Yanzu misali, in Allah ya kai mu ran Juma'a za mu buɗe babban masallacin mu na Gaya. Duk wanda ya san masallacin nan da ya zo ya gan shi yanzu, to lalle zai san jama'a kanmu ya haɗu. Wannan gyara da aka yi wa masallaci, jama'a ne dai suka haɗu, na gida da na waje, su suka haɗu suka tara wannan kuɗi da aka gyara wannan masallaci. To kaga wannan zai tabbatar maka da haɗin kan jama'a da goyon baya.
Dangane da ƙalubale kuwa, mai martaba Sarkin na Gaya ya ce.
Duk ƙalubalen da ka samu, Allah ya shiga lamarin ka warware shi. To kaga wannan ai sai ke Allah godiya. Ƙalubale duk da muka samu bai fice wannan ba na jama'a. Sinan ka zaga ka taro su ta nan, sinan ka zaga ka taro su ta nan. Kamar mu kamar masu kiwon shanu ne. Shanu in suka tafi iri da sanda ɗaya sai ka control ɗin shanu 1000. Amma jama'a in sun kai 1000, to kowa sai ka samu sandansa ɗaya, saboda nature ta ɗan adam, kowa da irin ra'ayinsa da kuma irin yadda zai fuskanci al'amura.
Sai dai ya fayyace salo da tsarin da ya bullo da shi domin karɓar bayanai ko shawarwari daga al'ummar masarautarsa.
Lallai muna karɓar shawarwari daga talakawa. Muna da tsari na kuma tutuka kala-kala, kwamitin ilimi, kwamitin sulhu, kwamitin gona. Wannan tsari ne da muka yi mai kyau, wanda shine tsari na zamani, domin ba zai ce kowa ya zo ba sarki shawara ba.
Yayin da Sarkin na Gaya ke murnar cikarsa shekaru 2 a kan karaga, ya bayyana damuwa game da halin matsin rayuwa da al'umma ke ciki, tare da kira ga mahukunta da mawadata a cikin al'umma su tallafa.
Jama'a lalle suna buƙatar taimako, saboda haka muna kira da jama'a masu hannu da shuni a riƙa taimakawa jama'a mu, don Allah a ci gaba da taimakawa talakawa.
Musamman a wannan hali da ake ciki.
Baya ga haka, sarkin Naga ya hori al'umma su ci gaba da ba da goyon baya ga shugabanni a dukkanin matakai da kuma addu'ar ɗorewar zaman lafiya da haɓakar tattalin arziki a ƙasa baki ɗaya. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To a gaida Mahmud Ibrahim Kwari, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu a nan Washington DC agogon na cewa ƙarfe 11 da kusan minti 20 na safe. Yanzu kuma sai shirin na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya kuma ana murnar cikar Najeriya shekaru 63 da samun 'yancin cin gashin kai a matsayin ƙasa lafiya. Halima Abdulrauf ce ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo, shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa.